A ƙaramar hukumar Zaria dai ba a fara jefa ƙuri'a ba sai da kamar misalin ƙarfe 10 na safen jiya. Sabili da har da misalin ƙarfe 9 na safe ba a kai takardun jefa ƙuri'a da sauran kayayyakin aiki ga rumfunan jefa ƙuri'a 360 da akalla ke cikin birnin Zaria ba ma. Hakanan kuma har ƙarfe 2 na rana ta yi a jiyan, wasu rumfunan jefa ƙuri'a da ke Zaria da kewaye ba su ma fara jefa ƙuri'ar ba, sabili da rashin samun takardun jefa ƙuri'a da sauran kayayyakin gudanar da zaɓe kan lokaci. Wani jami'in hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ya shaida wakilinmu da ke Zaria cewa ba a fara jefa ƙuri'ar ba ne sabili da an gaure sunayen masu jefa ƙuri'a na jihar Kaduna da na jihohin Kwara da Ogun da kuma Oyo, inda aka iske sunayen masu jefa ƙuri'ar waɗannan jihohi a nan jihar Kaduna, na jihar Kaduna kuma na can waɗannan jihohi. Wakilin ya ruwaito mana cewa wannan cikas ya faru ne a yankin Ikara, inda wani jami'in hukumar zaɓe ya bayyana cewa haka ya faru ne domin an samu ƙarancin takardun jefa ƙuri'a kamar 100,000 a wannan yanki. Amma kuma jami'in 'yan sanda da ke kula da an ce jami'in 'yan sanda da ke kula da yankin Ikara da kuma wani jami'in hukumar zaɓe ta ƙasa sun taho nan Kaduna a wannan lokaci domin samun ƙarin takardun jefa ƙuri'ar gaba ɗaya.